Isa muke kira ga al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Fagge da al'ummar jihar Kano, kowa ya sa ido akan ɗan majalisar tarayyar shi da na jihohi da sanatocin shi. Dukkanin mutumin da bai taimake ku ba, kuma lokaci yayi 12 rana an Allah da an kada shi. Yau ka ɗauko kamar Rufa'i Sani Hanga, ai mu kaga kunya muke ma in mun fito mu ce muna da sanata, sai da muka gaya al'umma AA Zaura ya fi Rufa'i Sani Hanga amfani a Kano ma, ba Kano Santarar ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba. Abba
gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
To a lokacin da ya kamata mu 'yan jam'iyyar APC mu fito mu gode wa mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila a tsawon shekara 1 da wata 7 da Allah ya bashi dama ya samu wannan kujera ta sanata. Kuma dama mu ɗayan jam'iyyar APC mun kyauta zaton wannan abu zai faru, shi isa muka kira a wannan lokacin al'ummar Kano ta Kudu, duk yanda za a yi su ƙoƙari a kada wannan sanatan da yake kai, a kawo mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila. Ina tabbatar ma a dai roman demokaradiyya, a wannan lokaci da aka yi wannan zubin sanatocin a duk Najeriya, ba mutumin da ya jajirce ya taimaki al'ummar shi irin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila. Daga hawan shi sanata ya raba kekunan ɗinki, adadin su ya wuce lissafin da mutum zai ba da shi a yanzu, ga babura, ga injin ban ruwa, ga taimakon al'umma 'yan makarantu, ga harkar lafiya. To mu dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan lokaci. Dukkanin ɗan jam'iyyar ANPP, in dai ba ɓangaren mai Bible ba, ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wanda baya murna da irin da abin da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila yake yi. Kuma wannan ba zai sa Abdurrahman Kawu Sumaila ya yi ƙasa a gwiwa ba ko ya yi sanyi. Muna tabbatar wa al'ummar Kano ta Kudu, ku yi koyi da al'ummar Najeriya, sanatoci su koyi da mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, yanda ya jajirce yake shiga lungu da saƙo, yake hana idan shi bacci, yake zuwa ya samu mai girma shugaban ƙasa don a samar da abin da za a taimaki al'ummar Kano ta Kudu. To wannan sanatoci, kowa ya irin wannan koyi, shine abin da aka zaɓe ku ku yi, ku taimaki al'umma, ku taimaki talaka.
Wai kana ɗan jam'iyyar APC, kuma mun ji ka kana maganar Honorable Kawu Sumaila, wanda yake shi ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Ai Kawu na kowa ne, Kawu gidan kowa akwai shi, ko a wace jam'iyya kake. Ina tabbatar ma mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya taimaki harkar lafiya, ya taimaki harkar ilimi, ya taimaki harkar noma. Duk abin da ake buƙata a ce an tura wakili, Abdurrahman Kawu Sumaila yayi. Ba kana gani hawan shi na ɗaya kenan ba? Muna da ɗan majalisar tarayya ba, MB Shehu a ƙaramar hukumar Fagge. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Fagge kuka muke yi, muna jajantawa kanmu. Yau in ka ɗauko MB Shehu, me yayi wa al'ummar ƙaramar hukumar Fagge? Babu aiki, babu riba, sai aikin aika-aika wanda za mu ce an muna ƙaramar hukumar Fagge. Yaranmu sun rasa aikin yi, sun rasa ƙofa. Duk taimakon da ake yi a baya, yau babu irin shi a ƙaramar hukumar Fagge. Da wannan muke godiya da Haruna Wakili, ɗan jam'iyyar PDP ne, amma taimakon da ya a ƙaramar hukumar Fagge, duk wani mai riƙe da mukami wanda yake a ƙaramar hukumar Fagge, in ka wuce ka cire minista, to babu wanda ya taimakon da Haruna Wakili yayi.
Wai ina dini ya karkata ne? Na ji ka ka yaba wa Kawu, sannan ka dawo Haruna Wakili, PDP, NNPP, kuma ka ce kai dan APC ne. Ya abin yake ne?
Ai mu a wannan lokacin, duk wanda ya taimaki talaka a watan da talaka yake buƙatar taimako, a watan azumi, dole mu fito mu yaba mai. Bayan shekara ɗaya Allah ya kawo mu lokacin siyasa, kuma a wannan lokacin an gama gwamnati, an san dawa dawa ma za a haɗu, dawa dawa ma za a kara. Amma yanzu da wa ma za ka buga, da wa za ka yi, waye ya taimaki al'umma? Yau ka ɗauko MB Shehun nan, gaba ɗaya abin da yake a ƙaramar hukumar Fagge, in ka ɗauko mutanen da aka zaɓa Irin shi irin shi. Yau ka tafi ka shiga municipal, taimakon da ɗan majalisar tarayya yake na municipal na ƙaramar hukumar Fagge baya iya yin shi. Ai bai san ni ba, ban san shi ba, amma ina tabbatar ma abin da Haruna Wakili yake yi, babu kayan mutanen ƙaramar hukumar Fagge a hannun shi. So bari ma ba akwai ɗan majalisar jiha ba, Tukur Muhammad, taimakon da yake yi, ai ɗan uwan wancan ɗan majalisar tarayya MB Shehu ne, amma taimakon da yake yi, shi kujerar shi ta Abuja ce, baya iya taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Fagge. Kai waɗanda ma suka zaɓe shi, duk wanda ka haɗu da shi cewa yake Allah ya kai mu 2027 mu yi ƙoƙari mu canja wannan mutumin. Shi isa muke kira ga al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Fagge da al'ummar jihar Kano, kowa ya sa ido akan ɗan majalisar tarayyar shi da na jihohi da sanatocin shi. Dukkanin mutumin da bai taimake ku ba, kuma lokaci yayi 12 rana an Allah da an kada shi. Yau ka ɗauko kamar Rufa'i Sani Hanga, ai mu kaga kunya muke ma in mun fito mu ce muna da sanata, sai da muka gaya al'umma AA Zaura ya fi Rufa'i Sani Hanga amfani a Kano ma, ba Kano Santarar ba. Shi Rufa'i Sani Hanga, ko da misali za ka yi a siyasa, wala dai ka haɗa shi da Mai Wuddadu, dan abin da Mai Wuddadu ya a watan azumin Ramadan ta ƙarƙashin AA Zaura, na rantse da Allah ni ban ga abin da Rufa'i Sani Hanga yake yi ba. Ni a ƙaramar hukuma ta Fage na kewaya, na bi lungu da saƙo, ko da shinka kai ko da dawa ce ko gero, a ce mun gata Rufa'i Sani Hanga ya zo da ita dan a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, babu shi. Kamar ka tafi ƙaramar hukumar Madobi ne, ka ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ga shinkafa ko da fakitin ce irin mai kwano bibiyun nan, a ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo ta dan a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Madobi. Kai iya 'yan mazaɓar shi ma ta Kwankwaso a ce ya taimake su, bai iya ba. Shi yasa nake kira ga jagoran Kwankwasiya, lokaci yayi in Allah da ka biyo jagora na, inda kai yanzu Allah ya taimake mu, baka da aikin yi a jihar Kano, baka da aiki a federal government. Jagora Dr. Musa Ilyas Kwankwaso yana da kujerar da zai taimaki al'umma. Kai ma in kai biyayya, in Allah da ko a Bauchi ko a Jigawa ko a Kano ko a nan Kura, jagora Dr. Musa Ilyas Kwankwaso zai ɗauko kujerar Jama'are, a nemi gona mai kyau a ba Rabi'u Musa Kwankwaso ya noma shinkafa, ya noma dawa, ya noma tumatir, don ya fito ya inga taimakon al'umma shi, a daina mai gorin da baya iya taimakon al'umma, kuma baya iya taimakon al'ummar Kwankwaso, balle a ce jihar Kano da Najeriya. Kamar yadda muke gaya Rabi'u Musa Kwankwaso, in Allah yadda, in dai ya bi Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, tunda ba shi da aikin yi yanzu, ya kyala mai girma gwamnan jihar Kano Abba ya tafi ya taimaki al'ummar shi, ya abin da ya kamata, ya zo jagora na ya bashi aikin yi, a samu wata gona a bashi ya je yana noma ta, ya samu abin da za a ci, a taimaki al'ummar Madobi, a taimaki al'ummar iya mazaɓar Kwankwaso. In azumi ya zo, a ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaki al'umma ko da da shinkafa kwano uku uku ce.
To amma a yanzu irin taimakon da yake yi ba ku gode ba?
Kai, tun da watan azumi ya kama, wa ya ga shinkafa ko mai kwano biyu ta gifta ko a Madobi ko a mazaɓar Kwankwaso an ce tallafi ne na jagoran Kwankwasiya? Babu. Da wanda suka taimaki al'umma a watan azumi da kayan abinci, in ka ɗauko mai girma Sanata Barau Jibrin, in ka ɗauko mai girma Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila, babu wani mutum da Rufa'i Sani Hanga da tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sunansu zero, ba abin da suka yi wa al'umma. Shi isa muke tabbatarwa da al'umma ku sa ido, wata guguwa wani ya zo ya ƙara zuwa ya ce a zaɓi wani dan wani, an gama a jihar Kano. In Allah da AA Zaura, abin da kai wa malamai, kai wa islamiyoyi, ka taimaki al'umma, in Allah ya jaban nan karan al'umma da kuɗinsu da aljihunsu za su taimaki AA Zaura. Kamar mu ne a ƙaramar hukumar Fagge, in bunda mun samu Haruna Wakili, da cewa za mu yi Allah ya da muna jaja'ojin Tarauni, ya zo ƙaramar hukumar Fagge ya riƙe muna ita, ya riƙe Tarauni, saboda mu a ƙaramar hukumar Fagge ba mu da ɗan siyasar da zai zo ya irin abin da Ja'oji yake yi, in ya samo da hannun dama ya miƙa da hannun dama guba ta samu ba. Amma ina wa al'umma albishir, Allah ya kawo Haruna Wakili zai taimaki al'umma. Ga minista nan ma ya gama landing a ofis ya zauna. In Allah ya kamar yadda ya yi abin azumi ya taimaki al'umma, to akwai tsare-tsare ma ba sai watan azumi ba. Wannan Rabul Abdullahi Yusuf Ata Zai ci gaba da taimakon al'umma, kuma zai taimaki Haruna Wakili a janyo shi ya da jam'iyyar mu ta APC kamar yadda
Bayan kun gama haɗe kanku kenan a jam'iyyar APC ta Fagge, tunda ai an ji ku kuma da akwai 'yan batutuwa a cikin jam'iyyar.
Ai a jam'iyyar APC yanzu a ƙaramar hukumar Fagge ba mu da wani cikakken haɗin kai. Kamar yadda ka faɗa, tana ƙarƙashin wani Rabul Abdullahi Yusuf Ata, kuma tun daga mazaɓa an daina muna kama karya. Kana mazaɓar Fage D2, a ɗauko ka a ce ka tafi mazaɓar Fage C wai EXCO, wallahi ba za a ƙara yin wannan ba. In kwan aka ƙara yin wannan, ina tabbatar ma jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Fagge sunanta sori.